Makonnin nan kanun labarai sun ɗau wuta, sannan ƙasarmu tana cikin wani tunani wanda ɗumi ya yi yawa game da zargin cewa ana kashe Kiristoci a Najeriya saboda addininsu. Labarin da wasu kafafen yada labaran ƙasashen waje ko kuma yammacin duniya da wasu 'yan siyasar Amurka suke yadawa. Ita kuma gwamnatin Najeriya ta ƙaryata wannan maganar da ta kira da ƙarya ce don haddasa rikici a cikin ƙasa. Shin menene gaskiyar wannan magana? Sannan suwaye da alhakin kwaɓa a cikin ƙasar nan na irin wannan yaɗa jita-jita? Har ila yau akwai maganar rahoton Bankin Duniya mai cewa har yanzu aƙalla 'yan Najeriya miliyan 139 suna cikin talauci. Ma'ana, a cikin duk mutum uku na 'yan Najeriya, to mutum biyu na cikin talauci. Duk da ƙaruwar ko kuma kururuwar da ake yi na cewa gwamnatin Shugaba Tinubu tana yi na tattalin arziki ya samu garan bawul. Shin muna gina hanyar ci gaba ne don magance talauci, ko kuwa abin jirwaye ne mai kamar wanka? Sai kuma wani batu shi ma da ya ja hankalin jama'a na maganar yafewar da shugaban ƙasar Najeriya yi wa wasu fursunoni wanda ake cewa sun hada da wasu ma masu harkar miyagun ƙwayoyi ne, sannan kuma wasu sun yi kisan kai, kamar irin yadda ya hada da Maryam Sanda, wadda a shekarun baya aka tuhume ta da kuma yanke mata hukunci na zargin ta kashe mijinta. Wasu na tambayar, shin yafiyar tausayawa ne ko kuwa wata manufa ce ta siyasa? Ƙungiyar ASUU suma sun yi barazana ko kuma sun tafi yajin aiki, wanda a dalilin haka kowa yake kallon abin a matsayin wannan wani doro ne da yake yin illa ga karatu, kasancewar kowane lokaci abu ɗaya ne ake ta bugawa. Haka zalika a shafukan yaɗa zumunta shi ma duk wannan maganar ake ta yi. Sunana Usman Kabara, barka da zuwa shirin PAP Hausa. Jama'a, barkanmu da dawowa cikin shirin PAP Hausa. Kar a manta abu shafukanmu na sada zumunta, sannan a yi subscribing, sannan za a iya kallon mu a kafofin talabijin da suke kawayenmu kamar su Liberty TV da Muhasa Talabijin da ke Kano da kuma Tozali TV. To, muna tare da wani masanin kimiyyar siyasa kuma mai fashin baki kan hulɗar diplomasiya da siyasar duniya, wanda ya kware a fannin ilimin dabarun tsare-tsare. Shine shugaban wata ƙungiya mai zaman kanta mai suna Mother Earth Foundation. Bugu da ƙari, ya taɓa zama babban mai bincike a ƙungiyar nan ta kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International a Najeriya. Dr. Aminu Hayatuddin. Barka da zuwa.
To, barka ka dai, Malam Kabara.
Yawwa, to ya ayyuka?
Alhamdulillah, mun gode Allah.
To, barka da zuwa shirin PAP.
To, sannu.
A wato kamar yadda ka ji a farkon shirin, kanin labarai ya ɗau ɗibi ko ya ɗau wuta kamar yadda na ce a cikin ƙasa da wajen ƙasa. Wato akwai wasu, bisa binciken da muka yi shine akwai wasu kafafen yada labarai na yammacin duniya wanda suke ko suka yada jita-jitar cewa ana kashe Kiristoci a Najeriya. Sannan kuma sun yi maganar cewa tuntuni ake wannan abu, sannan ba mu yin magana ma akai, abin da suke nuna kenan. Wayannan kafafen yada labarai da wasu 'yan siyasa a Amurka su suka rubuta wannan magana. Shin ya wannan lamari yake ne? Me gaskiyar lamarin nan ne a matsayin ku na masu kallon al'amura?
To, ai Malam Kabara, in ka kalla wannan al'amarin cike yake da siyasa ne. Kuma in ka kalli yanayin yadda abubuwan suke faruwa ma, ƙasan da ake kashe-kashe da za a iya har a kira shi abin ya zama genocide akan wasu. To ba wani abu ne wanda wai sai wai wani ne a can wani waje zai hango sannan ya yi magana sannan attention ɗin mutane ya dawo kai ba.
Eh, kamar gidanka ya kama da wuta, amma makoci ne zai ce ya kama da wuta.
Madalla. Yanzu wane ne yake buƙatan ya jira a gaya mishi abin da ya faru a Gaza, yake iya faru na kashe-kashe da aka yi? Saboda yes, numbers ɗin a ɗaya kuma waɗanda ake kashe. To gaskiyan magana, a isu ƙungiyar Kiristoci, duk da akwai ɗaiɗaikunsu da suka fito suka nuna cewa su wannan abun ba haka ba ne. To amma gaskiyan magana yana nuna cewa ne akwai wata ajanda ne na ruruta wuta da ake so a yi amfani da su a samar da ita. Kuma wannan abin ba wai a yau ne kawai wai akan wannan maganan ne na rigiman ko Boko Haram ko wani ko kidnapping da banditry ba, a'a. Magana ne na An daɗe ana laluban ƙasashe irin su Najeriya wanda suke da mutane masu mabambantan addini da ra'ayi, saboda akwai buri na 'yan cikin gida da na 'yan wajen gida wanda ya zo iri ɗaya.
Kamar wani iri?
Yawwa, akwai buri na duk lokacin da wata ƙasa take da potentials, take da wasu abubuwa masu mahimmanci wanda mutanen ƙasan waɗanda suke ƙasan waje suna da buƙatan waɗannan abubuwan amma ba su da hurumin samun su. To farko in ka duba tarihin ƙasashe, ko especially a Middle East ɗin nan, ko har ma wa'innan South Eastern Eastern European countries ɗin nan,
kudu maso gabashin
maso gabashin Turai, za ka ga dama in ana so a penetrating in society, za a duba a gani menene suke da shi. Wasu za a duba albarkatun ƙasa ne, wasu kuma za a duba in suna da mabambantan ƙabilu, to da wa'innan ƙabilun za a abin nan. Kaga Hutu da Tutsi, abin da aka yi musu, sai da aka gwara kansu sannan aka yi kashe-kashe. Ƙarshe in ka karanta abin da Hotel Rwanda ɗin nan aka rubuta a cikin, yawwa, to za ka ga cewa akwai wasu maƙarƙashiya na wasu interest na wasu resources da kuma wani mulki da ake so a yi.
Ma'adanan ƙasa.
Yawwa, da sauransu. To haka Najeriya, su yawanci abin da ake cewa victimhood, wanda mutum zai ce wai shi ana zaluntar shi ko ana nuna mishi bambanci, ana amfani da wannan wajen haɗa fitina a tsakanin mutane. To kuma su wa'innan wasu daga cikin wa'inda suke ƙungiyoyin Kiristanci ɗin nan, su suna cikin Najeriya ne, amma sun fi ra'ayinsu ya fi dacewa da abin da wasu suka zo musu da shi daga waje a bisa abin da yake national interest. Shi in ba haka ba, ai kashe-kashen bai nuna cewa an fi kashe Kirista a bisa Musulmi ba kwata-kwata, ba wannan ma. Shi yasa kake gani ba a samu yawancin maganganu sun yi supporting din wannan abu. Shi yasa kuma aka samu maganganun da suka countering, suka yi musu ca, saboda hatta a tsakaninsu sun ga cewa wa'innan suna so su tona wani asiri da sun bari a tafi da abin a hankali, in wata manufa ne ma a cin mata.
Eh, to na ga misali kamar cikin waɗanda nake kalla, akwai wasu podcast da na kalla, har da ɗaya daga cikin wanda kusan koyaushe ina kallo, amma sai na ga ba bincike ba komai an turo shi ma ya yi magana akan cewa ana ta kashe Kiristoci, ba mai magana akai. Amma yaya kuma labarin ga wanda kila yake kallo, wanda kila yanzu wanda yake jin Hausa ne kuma ba Musulmin ba ne, kila Kirista ne da yake ƙoƙarin ya gane me muke son mu fito da shi a nan. Shin ina labarin kuma Musulman da su ma ba su tsira ba daga irin wannan, koda da akwai kisan na Kiristoci, misali ka ɗauka akwai shi a wani wuri, to sai kuma ya zama cewa ai Musulmai su ma ba sha suka yi ba mu a tunaninmu, haka ne?
Eh, a dama ai shi yasa na gaya maka, ai kai kake cewa wai wasu ba su bincike ba su hau kan magana. Ai propaganda ba a mata bincike. In dai za a yi, to da clear intention, da manufa ake yi.
Kai tsaye.
Yawa, an san me ake yi. Wayanda fa kake magana mutane masu ilimi fa. Saboda haka sun fi ka sanin, kai da kake so ka fahimtar da su cewa ana kashe Musulmai, sun fi ka sani. Amma da yake intention din ba wai suna so su fito da ita gaskiyan ba ne. Suna so ne su zo da wani magana wanda zai haddasa rikicin da a ƙarshe duk abin da ake so a shigo da shi ko a fita da shi, a haka za a yi shi. Birin-birin ne. To saboda haka su waɗanda muke da magana da su, mu ba mu da magana da mutanen ƙasan waje. Waɗanda suke cikin Najeriya, waɗanda zama ya haɗa mu da su, su ne abin da 'yan Najeriya suke cewa ƙabilu ko addinan Najeriya bai kamata su shiga cikin wani magana wanda yake ko na ƙarya ko na propaganda ko wani abu da za a lankwaye magana ta zo ta zama fitina ba. Saboda da yawa daga cikin ma waɗanda suke sharing addini da su waɗanda suka yi ƙorafin, shine wasu Kirista ɗin, suna cewa in abin ya tashi, fitinan wutan ta tashi, har da su waɗanda suka haddasa za ta ci. Amma su ba su yi wannan hangen nesa ba. Shi za ga sun yi maza maza, wasu daga cikin ƙungiyar sun fito sun ce a'a, su wannan maganan ba haka ba ne, kaza kaza da sauransu. Amma dai yanzu dole an riga an san cewa akwai wata manufa wanda sai an kula ƙwarai da gaske, in ba haka ba za a sake mirgino ta ta wani hanya.
Amma a bisa yadda kuke kallon abubuwa a matsayin harkar duniya gaba ɗaya ta ƙasa da ƙasa, Anya ba daga cikin gida ne? Tunda misali wanda yake waje wani lokaci bai ma cika sanin me ke faruwa ba, ko kuma daga cikin gida ne wasu kila tsiraru suke kitsawa. Kamar misali, na zauna Amurka shekara da shekaru, wani abu da na gane shine mutane da yawa a Amurka, 'yan Najeriya ko 'yan wasu ƙasashe na Afirka, sukan shirga ƙarya su ce ai ana kashe su, ana waye, saboda abu ɗaya, su samu abin da ake kira mai asylum, mafaka. In aka baka mafaka, ƙarshe sai ka samu takardar zama ƙasa, daga nan sai ka samu zama ɗan Amurka. Sun yi amfani kuma suna kan amfani da irin wannan ƙaryar. Kuna da irin wannan labarin?
Ha, ai dama ya, na faɗa musu a wani magana nake cewa ai in ka duba abin za ka ga kalle shi da kyau da idan basira kuma da yanda ya saba faruwa a ƙasashe, yawanci su waɗanda suke na cikin gida ɗin masu ilimi ne fa. Ba wannan irin wannan abun ba a samun tashin shi daga wanda ba su san me suke ba. Masu ilimi ne suke kitsawa, sai su haɗo jahilai da kuma waɗanda suke mabiyansu da sauransu, sai su kitsa. Dalili shine suna so ne su having abin da ake ce ma a seat at the table and a piece of the pie, su samu wurin zama a su majalisun na ƙasashe gaba ɗaya, sannan kuma duk abin da za a yi a rinka ba su wani kula na musamman saboda su yi benefiting daga wannan. So shi yasa ka ga da aka zo ana magana, in ba haka ba me dalilin da mutum zai ruga ga ƙasan shi, akwai kotuna, akwai majalisan dokoki na jihohi, akwai na tarayya, akwai shugaban ƙasa, akwai menene, akwai Supreme Court, amma sai kawai mutum ya zura sai ya tafi ƙasan waje, sai ya je wai ya fashe da kuka ya ce ai gashi ana kashe su. Kuma alhali fa ya fa sani cewa ko da za a bincika za a ga waɗanda suka ce suna kashe sun su aka fi kashewa, saboda su masu kisan ba akan maganan wai suna zaɓen wanda yake addinin su ko wanda bai addinin su ba ne, akan manufansu suke kisa. Ita kuma manufansu tana ganin har waɗanda suke mabiya addinin su ma ba mutanen
ƙwarai ba ne. Kamar an fi jin
An fi zafin, suna ce musu munafukai, su suke haɗa kai da wa'incan. In ka duba North East, ga arewa maso gabas, wa'inda aka tun da conflict in Boko Haram ɗin nan ya fara aka dinga rigingimu, an yi kone-kone, an yi kashe-kashe a jihohin North East ɗin, amma har yanzu ko kwatanta yawan musulman da aka kashe da wa'inda ba musulmi ba za ka iya yi ba. In ka gangaro tun da kidnapping da banditry ɗin ya fara a arewa maso yamma, har yanzu ko kwatankwacin waɗanda aka kashe waɗanda ba musulmai ba, in kai comparing da musulmai, za ka ga ba abin haɗawa ba ne. Kuma sannan har yanzu ɗin nan ma babu, Allah kaɗai san yawan musulman da aka kashe. Gara a ƙasashen da jihohin da kiristoci suka fiya, suna ɗan yin bincike su ce an kashe musu mutane kaza. Shi ko wannan ko ɗiba ake ba dare ba rana, da wanda za a kame su a ɗaure a kashe, da wanda za a zo a fatattaka ƙauyukansu a kashe su, a kwashe musu abinci, wanda za a kore su a gonayensu da sauransu. To wayannan abubuwan fa ana ma musulmi ninkin ba ninki fiye da abin da ake ma kirista, kuma musulman ne wasu suke yin wasu, wani kuma an sha kamawa cewa ma wayanda ba musulmai ba ne suke haɗuwa da wayanda musulman suke duk ai wannan abu. To kaga ya nuna ma kenan ba magana ne na addini ba. Shi kuma wanda ya ruga ya je wannan magana ya san cewa in aka bincika za a ga ba haka ba, amma shi ma wanda aka gaya mai shi yasa bai bincika ba, saboda in ya bincika zai zo da maganan da ba ita yake so ya yi ba. To kaga haɗin kai ne, haɗin gwiwa ne ake nema a yi tsakanin waɗanda suke maƙiya ƙasa, a yi amfani da addini a kawo fitintunu, a kawo kashe-kashe a ƙasa, sannan a ƙarshe kuma waɗansu waɗanda suke ƙasan, waɗanda suka tada wannan abun, su za su ci riban abu.
Zamani ne na social media, wato shafukan, akan ce musu, akan fassara su, yan jarida suna cewa shafukan sada zumunta, amma ni cewa nake kawai shafukan sadarwar zamani, saboda ba lalle zumuntar suke yaɗawa ba. Misali, shin wata rawa shafukan nan na intanet, na sabuwar midiyan nan, sabuwar kafar yada labarai ta taka wajen shiga tsakanin mutane da suke da mabambantan ra'ayi ko addini wurin yamutsa su, su hautsana musu?
Wato ka san matsalan ne, Kabara, shi shafukan nan da kake gani, yawancin mutane saboda yawan abubuwa na ɓatanci da ake yi a kai, sai suka gama cewa shafukan kaman shafukan ɓatanci ya fi yawa, amma shi shafukan sada zumunta, yadda marasa gaskiya suke da opportunity, suke da dama na su yaɗa rashin gaskiyansu, su ɓanna, su fitintunu, haka Masu gyara suke da wannan daman su ma.
Oh.
Saboda haka yawwa, yanzu nan in mutum ya zo ya ce a yana ta ihu cewa an zo ana mana kashe-kashen addini, mu masu bin addinin Krista ana kashe mu a Najeriya kaza kaza. Sai shi wanda ya san ba haka bane yana da wannan daman ya shiga ya janyo wancan labarin, ya ce ai mu kuma mun san cewa wannan abin ƙarya ne, amma ga yadda abin yake, ya kira wannan, ya kira wannan. So kaga ya nuna kenan shi shafukan sada zumunta kaman abin nan ne, duk yadda kai amfani da shi haka zai baka.
Kamar nakan yi misalin cewa kamar kwalba ce ta giya da kake ganin kamar ta giya ce aka wanke ta, in ka zuba ruwa ko man
ka zuba man gyaɗa ko man gyaɗa za ka yi amfani da shi. Yawwa, sunan shi kenan. To ita shafukan sada zumunta role ɗin da take playing kenan. Saboda haka gaskiya tana da, wato ni shafukan sada zumunta suna da kima a idona, amma wanda za su yi rising to the occasion, wanda za su ɗago, shine waɗanda suke ƙoƙarin yin gyara, saboda masu ɓanna sun fi yawa.
Sun fi yawa.
Kuma ko a da idan tun da shi shafukan sada zumunta babu irin kwakwafin bincike kamar yadda conventional media yake.
Media Suke irin su rediyo da talabijin
In ka je za ka yi fira yanzu nan wurin, inda zan kauce daga firan in fara wani maganganu da bai dace ba, za ka bar ni ba.
Kwarai kuwa.
Tsaye da ni kawai za ka yi.
Zan ce a nan fa gaskiya ba gaskiya Wannan.
To a social media ba wannan. To illan da ake fama da shi na cewa babu regulation a social media ɗin nan shine yake haifar da abin da yake
Saboda open source ne, kowa ya abin da ya ga dama.
Kowa zai abu nan. Mutum zai zauna a ɗaki shi kaɗai, amma yana da mabiya 30,000, 40,000, dubu 50, wani miliyan.
Wani miliyan.
Amma kuma shi a nashi in yi so amfani da wannan fan base ɗin, ko ya ɓanna ne ko ya gyara. To yawanci kuma ka san yan adam sun fi zuciya ta fi karkata ga yin abubuwa da suke na san rai da sauransu.
Wannan marasa kyau. Kamar gwamnati ita kuma a ɓangaren ta tana yin abin da ya kamata a ɓangaren ganin cewa ba a samu dinga samun wannan rabuwar ba? Sannan kuma menene ya kamata a ce gwamnatin ta yi don ganin cewa masu mabambantan addini sun samu dawowar amana a tsakaninsu ta yadda za su yi zaman lafiya, ko da ba addinin ɗaya ba ne, amma dai kowa ya zauna bisa gaskiya da amana?
Ka gane, ai gwamnatin ne, gwamnati gaskiya zan gaya maka bismillahi, gwamnati ita take da babban hannu a cikin mummurɗa addini, mutanen addini, domin ta yi achieving abin da take so.
Mece ce hujja?
Yawwa, saboda in ka kalla, idan aka zo aka fara irin kaka na siyasa ɗin nan, za ka ga ana amfani da malaman addini da na Kiristoci da na Musulmi, duka ana yi. A nan Najeriya mun san wannan. An ga lokacin da aka ji audio ya yi leaking na wani mai takarar shugaban ƙasa yana cewa wannan yaƙin fa na addini ne, don Allah baba ka taimake mu, a saka ni ni ne ɗan takarar nan, kuma a gaya ma wuraren addinan mu su zaɓe ni duk inda suke. An ji wannan.
An ji.
Sannan kuma muna ganin malamai na ɓangaren su ma ɗaya addinin suna zuwa su tattara al'umma ko a wurin taro ko a majami'u ko a wani waje, su ce wane kaza za a yi, kuma an sha ganin su sun rufe ƙofa da wannan wane ɗin.
Majami'u.
To kaga tun daga nan abin yake farawa. To kuma manifestation ne wannan abin, yana hawa, yana hawa.
Ta yaɗuwa ne.
Idan wa'annan mutanen suka hau mulki, ko ci gaba musu da wannan aikin za su yi. Yanzu shi wanda ya ce da Allah baba a taimake ni, mutanen mu su zaɓe ni, in ya hau mulki, shi wannan ɗin ai zai ce mishi to ga ajandan mutanen mu.
Su zaɓe.
To kaga maimakon a zauna a samu jituwa a tsakanin addinai, sai abin ya daɗa farraƙewa. In an zo za a yi takara, mutanen addini su za su ce kar a yi Muslim Muslim. Mutanen addini su za su ce kar a yi Christian Muslim. Mutanen addini su za su ce kar a yi Muslim Christian and so on. To haka nan Yawwa, ai ta birkita.
Ai ta birkita lissafi.
To ai daga nan foundation ɗin yake farawa. To shine zaka ga idan sun kafa mulki kuma sai a yi ta ɗorawa akan wannan, ana ta haɗa fitintunu. Su kuma su ci gaba da mulki, shine abin da
yake to yanzu misali za ga akwai a wata hira da ɗaya daga cikin mataimakan shugaban ƙasar Najeriya, Daniel Bwala, ya yi da kafar talabijin ta Channels, ya ce a wani ɓangare na wannan hirar, ya ce harƙallar Majalisar Ɗinkin Duniya ne wannan labarin Abubuwan nan da aka ce an yi, misali, especially maganan kashe Kiristoci. Ya ce nan kawai ta harƙalla ce, kamar yana nufin kamar wata ajanda ce kawai ta United Nations da za su iya sama su yi ta tattaunawa kawai, kamar yadda kake magana, kamar an tsara ne kawai saboda a samu kila a cimma wata manufa da bamu san da ita ba. Ya ce haka. Sai kuma bayan ya yi wannan hirar da su kaɗan, jim kaɗan kuma sai su Channels sai suka saka a shafin su cewa ai Daniel Bwala ya danganta tabbatar da labarin kisan gilla da aka yi na Kiristoci kenan da cewa yana da alaƙa da jawabin mataimakin shugaban ƙasar Najeriya da ya yi a Majalisar Ɗinkin Duniya, a taron nan na Majalisar Ɗinkin Duniya na 80 da aka yi, wanda ya ce ai yana da alaƙa, kamar ma'ana yana suna nuna cewa ya ambaci cewa yana da alaƙa da wannan. So amma mu kuma a namu binciken sai muka gane cewa ai gaba ɗaya bayan mun duba ainihin wannan bayanin, shine wanda ake magana Satumbar nan da ta wuce na 2025, ba wani abu a shafin fadar shugaban kasa da ya nuna cewa wannan jawabin da Kashim ne yana da nasaba da wannan abu. Ya abin yake ne? Birkita mutane ne ake son aiko, menene?
Malam Kabara, In ka kalli irin wannan abun, za ka ga cewa a gaskiyan magana su ma da nasu dan su kira shi ya zo ya nuna.
Me yake faruwa wannan gaba?
To tun a lokacin da mutum ya ce maka ai akwai jawabin mataimakin shugaban ƙasa ya taimaka wajen kitsa wannan fitina, sai ka ce mishi wanne ne jawabin, ya nuna maka. In bai nuna maka ba, to ba shi mataimakin shugaban ƙasa ba ne, shi ne.
Inda matsallan yake shine, in ka kula, ya danganta abin da cewa kamar wani sharri aka yi, amma kuma nan kuma sai suka fito suka ce to abin da ba mu gane ba shine ta bayan off record ne ya ce musu ya shafi bayanin shugaban kasa ko a duniya ne? Kaga shi ne abin da inda rikita rikita take.
Amma dai tunda su sun yi rahoton nashi, kuma shi bai ce ba, to ya ce ne. Ai magana idan aka sake ta, idan wani ya ce ka ce, sai dai idan kai ka ce baka ce ba ne ya zama na ba za ka kawo hujja baka ce ba. Amma ba haka ba, aka ji ka san ya kama shi, balle shi a tradition din shi, a to ai a to so akan abubuwa nawa ya kare kanshi, ko a firan nasu kare kai nawa yayi, kare shugaban kasa nawa yayi da sauransu. So magana ne na gaskiyan magana, shi yasa na ce maka kaga jami'an gwamnati ne wannan fa. Jami'in gwamnatin nan fa, wannan mataimakin shugaban ƙasar ma da ake magana, shi yana ƙarƙashin mulkin su, shi mataimakin shugaban ƙasa ne. Amma akwai wasu mutane wanda yake gaba ɗaya idan suka kitso wasu abubuwa na san rai da sauransu, ƙarshe abin da yake komawa shi za su siyasantar da shi, ba su damu da abin da wannan zai jawo ba. Saboda ni ina hadimin shugaban ƙasa, magana irin wannan in ba tabbatar da ita na yi ƙararraga shi ba, kamar yadda aka zo aka ce wani daga cocin diocese na Makurdi.
Diocese, ya Makurdi.
Yawwa, da ya je ya yi magana ya ce ai ana kashe Kiristoci a Najeriya. Kaga ai shi duk inda za a je a duniyan nan za a nuna ga maganan nashi, ga abin da ya faɗa. So kaga a nan za a tuhumce shi, kuma shi ma da kanshi yan uwansa Kirista sun fito sun ce wannan magana fa ba ta yi daɗi ba. To amma kwan gaba kwan bayan shi ne ana ganin ɗigo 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 na irin waɗannan abubuwan suna faruwa nan da nan da can da nan da nan, wanda in ka haɗa su za ka ga cewa to wannan akwai ajanda ne a ƙasa ake ta so sai an kitsa wani abu an turo shi ya fito fili. To kaga shine tambayan da mutane suke ta yi, wanda yake kuma an kira mutanen kan an ce musu ku fito ku yi wannan bayanin.
Don a gane.
Don a fahimce ku. So saboda haka magana na zarge-zarge da magana na irin wa'innan abubuwan wanda yake idan ma aka bincika za a samu shi. Yawanci inda problem ɗin ya faru shine ya da mutane suka zo suka ce gashi gashi, ƙungiyoyi abin da ya kamata su yi shine ma su kawo figures, alƙaluma na cewa lallai don su nuna ma duniya cewa fa wannan abin ga yadda, ga ma asalin yadda yake.
Alƙaluma. wannan abin ya faru ko bai faru ba.
Saboda wani lokaci kaza ita take tono ma kanta wuƙa. Daga lokacin da ka ce ku aka fi kashewa, aka zo aka fito da figures ma aka nuna cewa gashi ashe ma kwata-kwata, to yanzu za ka zo kare kanka ne, ƙarshe ma in baka yi wasa ba za a ce ai kai ne ma mai kashewan ma.
Mutunci ya
an gano ka da sauransu. So gaskiya wannan ruɗu ne wanda yake kwata-kwata bayi da mazauni a ƙasa wanda take da Fragile,
Take da hatsarin faɗa rikici ko wani abu
take da yawa take yawa take da hatsarin faɗa rikici irin Najeriya.
To kafin mu shiga ɓangaren tattalin arziki a Najeriya da abubuwan da suka taso na maganar cewa har yanzu fa bata canza zani ba wajen talauci a ƙasar nan. Menene saƙon da za ka bada a dunkule cikin kalma ɗaya ko biyu a game da maganar wannan an kashe Kiristoci, ba a kashe su ba, a Musulmai aka fi kashewa, ko wani saƙo kake da shi?
Maganan gaskiya, saƙo shine ya kamata Kiristoci waɗanda suke wannan ikirarin su ji tsoron Allah. Addinin su da na Musulunci addini ne da yake ko su ba su gaya ma wasu ba, an sani cewa addinin su mai kira ne ga a zauna lafiya asalin shi.
Asalin shi.
Mai kira ne a zauna lafiya, a haɗa kai, a wane ne, a mutunta juna, a respect na abin juna. A Musulunci akwai haka, a Kiristanci akwai haka. Bai yiwuwa su zo su kira ruwan da yake zai ci mutane kuma ya ci su. Saboda haka su duba wannan tsarin approach ɗin, su canza shi tun da wuri yadda yake ba zai cutar da al'ummomin Najeriya ba. Saboda haka in kuwa ba a yi haka ba, to duk abin da ya faru dole suna da portion na blame, suna da nasu ɓangaren na zargi da cewa suna da hannu a cikin wannan abun, kuma su fito su yi doguwar makala da za ta nuna kowane magana da aka kitsa da sunansu ko kuma su suka kira, su warware shi, su yi disclaimer, su yi debunking. To wannan shine kawai zai nuna cewa lallai babu wani abu a ƙasa, kuma su ma suna neman a zauna lafiya a ƙasa.
A to, kafin mu shiga tambaya ta gaba, kamar yadda na ce, masu kallon mu da sauraron mu, muna tare da shirin PAP Hausa, sannan kuma muna tattaunawa ne akan abubuwa da yawa da ya shafi siyasar duniya, da ya shafi maganar Kiristoci da Musulmi a Najeriya, maganar tattalin arziki, wanda duka kowanne za mu shiga da sannu. Kar a manta mu shafukanmu na sada zumunta, bari mu je mu dawo. Kuna da labarin cewa shirin nan na PAP Hausa ana da na turancinsa a nan gidan, wato at PAP Show Political Advantage Platform. Idan ba ku da labarin na turanci, to ku je cikin YouTube ku rubuta @PapShowNG, na turanci kenan, zai fito, sai ku yi subscribing. Idan kuma kun fi shiga shafukan sada zumunta, to kuna iya lalubar @PapShowNG a dukkanin shafukan sada zumunta, kama daga Facebook, Instagram, TikTok, Twitter da duk inda shafin sada zumunta yake. Sai ku bi, ku kuma tura wa 'yan uwa da abokan arziki. Pap Show Hausa da Turanci duka na nan gidan ne. Sunana Usman Kabara. To masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa cikin shirin PAP Hausa, inda muke tattaunawa akan maganar da ta shafi Kiristoci da Musulmai a Najeriya, wadda ake ta yada jita-jita cewa an fi kashe su ko ana ta kashe su a Najeriya bisa addinin su, wanda muka gama magana akai. Za kuma mu shiga maganar wani ɓangaren daban na tattalin arziki, ma'ana a Najeriya. Dakta, akwai rahoton da aka fitar na Majalisar Ɗinkin Duniya da yake nuna cewa ai fa duk wannan menene ake cewa ne, zamu ce ihu ihun da ake ta yi daga gwamnati cewa ai gwamnatin Tinubu tana magance talauci, tana wane ne. To wannan rahoto na Majalisar Ɗinkin Duniya sai ya fito ya ce ai akalla mutane miliyan 139 suna cikin talauci a Najeriya, ma'ana duk cikin mutane uku to mutane biyu talakawa ne fitik. Yawa, sannan kuma gwamnati, kamar yadda ce, tana ta kururuwar cewa ana tattalin arziki kaza kaza. Ya abu yake shi? Menene gaskiyar wannan rahoto na majalisar?
A ni ai na yi magana na ce wannan abun a kalli ingancin alƙalin ne, a nemi kasan idan ya kama yanzu muna lokacin da yake duk abin da mutum ya faɗa ya kamata ya nuna yadda aka yi ya kai ga wannan.
Wato ina ya dogara.
Ina ya dogara. Alƙaliman nan gashi sun faɗe su, amma ya kamata a faɗi yaushe aka yi binciken nan, a ina aka yi, saboda mu dai muna Najeriya nan, kamar ni ba a zo dai an tambaye ni abin nan ɗina, ban san ya aka yi aka auna abin nan ɗina ba. Sai dai kawai To kaga wannan sahihancin alƙalama magana akan shi kenan.
Magana.
Akwai buƙatar a san haka.
Kamar irin public opinion poll da ake yi. Ka ji ra'ayoyin mutane.
Yawwa, to sai kuma magana akan wannan shine, sai dai kawai biri yayi kama da mutum.
Kamar yaya?
In kana ɗan ƙasan nan, duk wani wanda yake ƙasan nan, duk inda yake yawo a ƙasan nan, in dai ya san menene talauci, ya san akwai ta. Saboda rashin aikin yi ga matasa, mafi yawan matasa a ƙasan nan an sani ba su da aikin yi, ba su da hanyoyin samun ingantaccen hanyar samun abin da za su tsara rayuwarsu da shi. Wannan duk inda ka zaga haka ne. An yi ƙananan studies, ƙanana ƙanana, wanda duk in ka tattara su za su nuna maka wannan direction. To saboda haka biri lallai ya yi kama da mutum. Najeriya baka isa ka ce ba cikin talauci mafi yawancin al'ummanta suke ba, wannan Eh, kashi 2/3 ne ko a'a bai kai kashi 2/3 ba, shine wannan sahihancin magana alƙalma.
Kaɗan a zahiri ne.
To amma inda abin yake shine, irony din shine ga gwamnati kuma ita tana cewa ta ɗaga rayuwar mutane, ta kawo ingantattun hanyoyi na canzawa.
Mutane.
Gaskiya hanyoyin ba sa aiki ne. Hanyoyi ba sa aiki. Gwamnati ko ta sani ko bata sani ba, ta ma kuma sani cewa wannan abubuwan baya har yanzu bai kai ga canza rayuwar mutane irin yadda ake tsammani ba.
tunanin shi ba.
Duk wa'innan policies, inda a ce suna aiki, ko na agric ko na health ko na ilimi da sauransu, za a ga rayuwar 'yan Najeriya ya canza daga a misali mutane Kwarai kuwa, za a gani a ƙasa.
Wato abu ne ake nufi da za a iya gani a ƙasa ke.
Amma kana gani ma misali fitinan da zaka shiga, tafiya zaka yi yanzu nan, ka tashi daga Abuja zaka je Niger ko zaka je Kogi, tashin hankali ne. In ka tashi Abuja zaka je Kaduna, tashin hankali ne. To duk irin wa'innan abubuwan su ne zaka kalla ka gane suna taimaka ma dawamar da mutane a cikin talauci. In ka duba wane ne yawan mutane suke iya accessing hospital, ko jiya akwai wacce take tana sana'a, tana komai, tana dafa abinci, amma tana rashin lafiya. Wani dalili ya sa na sani, nake ce mata ki je asibiti, ko nan Maitama Hospital ko ki je Federal Medical Center. Ta ce min ga kuɗin da take da shi, amma in ta je wannan asibitin ba zai isa ta yi accessing health ɗin da take nema ba. To wannan fa wanda take sana'a fa kenan ba, balle wanda bata samu sana'an, balle wanda baya aikin. In ka je tashoshi, in kana yawo haka, zaka ga mabarata. Har in ka je wurare haka, zaka ga mutane masu zaman banza da sauransu, saboda policies ɗin na gwamnati ba su kai ga yadda za su taɓa rayuwar mutane su fitar da su daga cikin. Saboda gaskiya biri yayi kama da mutum.
To kuma kana ganin cewa kila su tsare-tsaren da gwamnatin take kila bai kai ga kyankyasuwa ba ne, kila ta shuka shi wanda mu kila gajen haƙuri muke?
A shekara 2, shekara 2 fa kenan gwamnatin nan tana wuri. Ai duk wani kyankyasan da za ka yi a wanda kake da shekara 4, a ce a shekara 2 ba a kai ga abin da zai taɓa rayuwar mutane ba, to me sai yaushe?
Akwai masu cewa yawanci yanayin da ake ganin, kamar yadda ka kama misalai na talauci da yadda mutane suke rayuwa a arewa, suna cewa yana da nasaba da yadda muka wayi gari a arewar bayan tsare-tsaren gwamnati, sai zama kuma mu mutanen arewar da kanmu ma muna daɗa kashewa kanmu tunani da wurin zama cima zaune ƙarfi da yaji. Za ga kowa yana son ya samu na bulus, ko ma'ana na banza ya zo hannun shi, kowa yana son kuɗi dare ɗaya. Amma in ka je kudanci kuma za ga mutane suna ta haƙilan nema, suna ta neman samun
To ai wannan kana maganan kaman kana magana, ka san ai kaman kumbo kaman katatta. Kaman kumbo kaman katatta. Yadda shugabannin arewa suke ba su damu da plight ɗin mutanensu ba, shine abin da ya haifar da irin waɗannan mutane.
Wanda nake faɗa.
Wanda kake faɗa. Saboda haka idan ka samu sound shugabanci, a me yasa Madalla, saboda yanayin rikon sakainan kashin da suke mutane, duk wani abu da ka sani ci gaba ba sa kawo mutanensu.
Me ya auna cewa ba su damu ɗin ba?
Ai aka ce ba sa kawo, wani zai ce ai an yi ginin makaranta a can ko an yi, a'a, ba irin wannan ba. Ana nufin majority na ayyukansu ya fi ga zalunci da san rai a bisa yin ma al'umma. Nan ni na gaya maka, na sha ko in rubuta ko in fito in ta magana, ko kuma ka je ka gani ko wajen maganganu da abokanai, ka ga cewa wai a jihan da ake fama da talauci, wai amma wai za ka ga gwamnan ya zo yana raba ma mutane irin ɗan shinkafa shinkafa haka, wasu
kulli. Wai kamar zai musu maganin yunwa ne.
Yawa, kuma kaga an danna mutanen a cikin talaucin da yake wannan abin dole suna so su fito su karɓe shi.
Kuma har a zo zaɓe abin da zai sake maimaita musu, kuma su suna jin yunwa.
To me yasa Su mutanen ba sa shiga hankalinsu?
Ai saboda baka expecting wanda yake cikin talauci ya zama rational ba. Ba zai iya baka Ba zai iya makan shi adalci ba, zai iya baka abin da kake nema a gare shi ba.
Wato ba zai kansa ma adalci ba. Ina mafita to?
Shine cewa shugabanci shine yake gyara abubuwa da kake gani. Ba ga su Mahathir Muhammad nan sun yi a Malaysia bane ba? Ga Asian Tigers nan ba? Ba a ga abin da suka yi ba? Su ma fa they were in misery.
Suna bala'i da.
Suna cikin fitintunu. Akwai lokacin da gaba ɗaya mutane a Malaysia da wa'annan Asian Tigers ba sa iya cin abinci three square meal, amma da suka zauna suka saita, in ka ga yadda ake duk ba ƙasashen mutane yanzu suke zuwa ma.
Sai su labari. To akwai wani darasi da su shugabannin za su ɗauka daga irin wannan ƙasashen kenan?
Darasi ma ba sai sun je ƙasashen ba, na kudanci ma su kalli 'yan uwansu, gwamnonin kudanci da shugabannin kudanci.
Da abin da suke yi.
Bari in gaya maka, Malam Kabara, lokacin da su Aregbesola suke gwamna a Osun State, lokacin nan da aka kafa APC suka zama gwamna, gwamnonin nan suke karkashin Tinubu, sai aka zauna wata rana, suka zauna a Lagos, aka zo ana accountability, kowa daga cikin wanda yake rike da wani madafan iko aka zaunar da su, aka ce, "To, ina result ɗin da kuka kawo daga jihohinku?" Aregbesola aka zarge shi da cewa bai yi performance ba. Ya ce a je a duba blueprint ɗin mana, ya yi achieving above 50%, fiye da rabi. Ya ce saboda haka kuma a ka'idan tsarin su, in ka yi above 50% ka sha.
Ka cimma da manufa.
Ka ga ashe suna ma da wani tsari, har suna da wani magana, har da wani blueprint da wani wane ne. A arewa na zaka ga wannan abin? Sai dai a wulakanta mutane, a raina musu hankali, a zo a yi musu kamfen ɗin ƙarya. In an kafa gwamnati, a zo a riƙa raba musu palliatives na ƙarya. Ni na ce daga ran da ba a daina raba palliatives a arewa ba, ba za a taɓa fita daga talauci ba, saboda palliatives yaudara ne, hanyar yaudara ne na masu riƙe da madafan iko.
Wannan tallafin da ake ba.
Saboda Wannan tallafin ƙarya, ba tallafin ƙarya, duk duniya ba inda theory na economics ya nuna da palliative zaka fita talauci. Maimakon a riƙa raba musu palliatives, a samun musu da yanayi da za su riƙa yin sana'o'i da ƙananan kamfanoni da ake ce ma small medium
Me ya kamata? Medium scales, yeah. Ƙanana da matsakaita.
Da matsakaita, su dinga shiga suna fita. In ka je Asian Tigers, haka zaka ga suna yi har
Ko kai ma kana cikin wanda suke da yakinin cewa, ko suka yadda cewa tsare-tsaren da gwamnati take cewa na garan bawul, ita kanta tana buƙatar garan bawul saboda suna fata
Ita ne gwamnati take buƙata karo a karon farko ta yi makanta garan bawul wajen yadda take tunkaran al'ummanta da tsare-tsare na tattalin arziki. Wa'innan hanyoyin ba su da inganci kwata-kwata, kuma ba su da alaƙa da yanayin da mutane suke ciki.
Amma kana ganin cewa, dakta, su talakawa da ake ba ma palliatives ɗin na tallafin ne, a'a na me, su wai ba za su iya tunanin cewa ko da talaucin zai kashe mu, bari mu ki karɓa ba? Me yasa ba sa wannan tunanin? Duk da yake buƙatar zai
Malam Kabara, daga wace ƙasa daga wace ƙasa ka dawo Najeriya ne? A ina ka zauna da A America akwai wanda zaka raba mishi palliative ya saurare ka?
Daga Amurka. Ba zai karɓa.
Ba zai karɓa ba. Ya ma karɓa ma, ba zai je karɓa ba.
Amma kan misali, baka gani yana da nasaba da cewa tsaurin ra'ayi na bature cewa
Ba tsaurin ra'ayi ba ne, sufficient, isasshen bayani ne da yake cikin kansu mai kyau da aka zura musu, Shine suke amfani da shi.
musu.
Ai ita kwakwalwa programming nata
To kana kwakwalwar mu ta gurɓata ne tun daga farko?
An gurɓa, ai ba wai ta gurɓata ba ne, a gurɓace ta fito tun daga ciki aka lalata ta.
Garbage in, garbage out.
Yauwa, saboda kana haihuwan jariri, halin sama ba irin jariri ɗaya da jaririn ma America bane tukuna.
Ko a primary akwai critical thinking ake koya
Zaka ji su suna yi. Zaka ji yara
Kafin ma saboda yawan su ba su ma iya rubutun kirki ba, amma in yaro zakulo magana sai ka ji kamar ka gudu.
Amma kuma ya zaƙulo magana. To saboda yanayin environment ɗin, shugabanci, mu'amalolin yau da kullum, tsare-tsaren rayuwa, zamantakewa, duk an tsara shi ta yadda shi na ƙasa zai amfana.
Ka fa lafta wa gwamnati duka laifin.
Eh, to ai saboda leadership. A to me yasa kaga yanzu fa duk da kaga duk wannan rigima da kaga ana yi, dalilin yasa ake lafta ma gwamnati laifi, saboda duk right ɗinka na ka mulki kanka, ka je ka yi surrendering nashi a ballot box, ka saka shi a can, ka ɗauka wani ka ba fa kenan. To shi wannan ɗin shi ake magana, saboda yanzu kai nan baka isa ka ce wai a ganka da bindiga kana yawo dan ka ce zaka samu kanka da tsaro ba. Ka sar yadda wannan daman a wurin shugaban 'yan sanda, a wurin zaɓe da ka je ka saka.
Yan sanda yi.
So kaga shi ne, so in ana magana, shi yasa kake ganin ai idan aka zo in aka zo mutane misali suka zo suna zanga-zanga, suka farfasa wurare, Baka mamakin cewa sai ka ga ba a zarge su ba, sai a zargi. Me yasa za a zargi gwamnati? Saboda responsibility na gwamnati na samar da tsaron da ba za su iya yin haka ba. To kuma yaya wanda ka soka mishi yunwa da talauci da jahilci da kaza da kaza za ka ce mishi kuma ba zai yi wannan ba? Shi zai ce sai ya yi, kai kuma sai dai ka kashe shi. Kuma in ka kashe shi, kai kake da laifi, saboda ka samar da daman da ba zai iya amfani da ita ya taimaki kanshi ba.
Gwamnati tana yawan ɗaukar shawarwari ko bin shawarwarin ƙasashen duniya a maganar tattalin arziki da wanda suke ba su tallafi da sauransu da masu ba su basussuka, sai su dinga bin shawarwarinsu. Akwai buƙatar gwamnati canza tunani ne akan wannan?
Akwai buƙatar gwamnati canza tunani. Shi in wato yadda ake karɓ, Malam Kabara, yadda ake karɓan ko bashi ko tallafi ko taimako ko wani intervention, ana yi ne da tsari na cewa ga ƙa'idojinmu. Ko kai zaka ban taimako ko bashi zaka ban, ina da ƙa'idojin da in ka matsa sai ka ban bashi, in baka son ka ban bashin, shikenan.
Shikenan.
Amma kai kuma ka matsa zaka ban bashi, so shine za mu zauna mu yi akalla a yarjejeniya wanda za ta taimaki mutanen ƙasa. To su ka san ƙasan nan yadda ake ma karɓan bashi, ko kaga wakilai ba a yadda a karɓo bashi ba sai an tuntuɓe su sun amince, saboda su ne wakilan mutane ko. To su kuma sai ba za su yi aikin tace maganan bashin su kalle ta ta kowane ɓangare, abin da yake da cuta a ciki su cire su zubar ba, sai su dunkula kawai. Shi yasa nake gaya ma wasu na ce runguma da yake tsakanin mutane 'yan majalisa masu duba executive da su da executive din shi yake jawo illolin da muke Na zartarwa shi yake jawo wa'innan illolin.
Wato ɓangaren zartarwa.
An yi romance, an riƙe juna, ba wani wanda zai ma wani, sai zumunci kawai.
na Mun karu.
Eh, sai ci tare. To shine dalilin da yasa kake ganin ba zai tsawatar ba.
Kaga wancan ba zai tsawata wancan
Saboda haka bashi in aka ci shi kuma dole zai zo da illolin shi wanda da an duba za a ga wanne za a karɓa, wanne ba za a karɓa ba.
Haka. A to bari za mu shiga magana kuma ta yafiya, wanda shi ma yana cikin abin da ya tada kura ɗan tsakanin nan na cewa an yafe wa wasu mutane, a ciki har irin su Dino Melaye suna cewa ai akwai wurin mutum ko 70 ne wanda duka suna da nasaba da harkar ƙwaya, amma kuma aka yafe musu, da waɗanda suka yi kisan kai kamar irin su Maryam Sanda da aka yanke ma hukuncin ɗaurin kusan rai da rai akan maganar zargin an tabbatar da ta kashe mijinta. Wasu suna kallon cewa wannan wani mari ne ga maganar yaƙi da miyagun laifuka.
A A Malam Kabara, a nan
Yaya kake kallon abu? Ni da na san ko a ƙasashen Turai akan ya yafiya.
Ana yafiya, amma ba fa irin wani. Ka gane a nan gaskiya shugaban ƙasa ba yi da laifi a dokance.
To, wace ce tamu? Bambanci?
Nakan ce mutane su tantance. A sanin ya kamata bai san ya yi amfani da abin da ba shi ya kamata yi ba, amma a dokance yana da hurumi ne, shi yasa ya yafiya. Amma yaya za ka, saboda haka in mutane suna so kada a dinga yafiyan laifuffuka ko yanda aka ga dama, to a je a gyara doka. Mutane su je su ce ma 'yan majalisa ba mu yadda ba, a gyara wannan doka. Sai maganan shi duba waye ya kamata ya yafe ma, waye bai kamata ya yafe ma, shine abin da ya kamata. Haƙƙi, ni musulmi ne, na san cewa rai, haƙƙin rai in an kashe, babu mai ita yake, ba wanda yake da hurumin yafewa duk duniya sai wanda aka ɗaukan maran, sai kuma mai haƙƙi akan shi mai ran in shi ya rasa ran shi.
Mai ran.
In ka kashe ma mutum ɗa, iyaye. In ka kashe ma mutum iyaye, ɗa.
Suke da haƙƙin yafewa.
Suke da haƙƙin yafewa. To haka ya kamata akan magana yafiya akan al'amari irin na kisa.
ya zama
Ba kawai shi kenan a zo duk a haɗa su a ƙwarya ɗaya, laifuffuka iri-iri a haɗa su a ƙwarya ɗaya, ce duk shugaban ƙasa yana da hurumin da zai iya yafiya ba. Kaga wannan illan shi shine ba a so a yafen ba ne, amma kana cewa ne kenan ka saka wani ɗan ba ga waɗanda za su biyo baya cewa su ma duk crime ɗin da za su yi, duk laifuffukan da za su aikata, suna nan da tsammanin cewa saboda za a aikata musu yanzu a ƙasa, a al'umma wanda take da kan gado, da ana nan yanzu za a fake a kalli yanayin nature na tashin laifuffuka ko saukansu, Za ka ga laifuffuka su tashi saboda an gano ma cewa in aka yi laifin ma kuma wani iri ne ma za a yi yafiya.
Saukansu.
Su mutanen ƙasa ba ruwansu, a haka za su tafi.
Kama akwai recently, ko in ce 'yan Watanni ko shekara ɗaya da ta wuce, akwai wanda aka yafe ko a Amurka, amma zaka ga sai a ce mutum ya yi shekara 20 a gidan yarin ko ya yi 30, wani ma ya tsufa ne sai aka zo aka yafe. Shin yaya yana da nasaba irin yana da an yafe mishi, to me zai
Eh, ai dama Madalla, to ai dama yafiyan na ce
Tunda ai sa ake kila mutum wanda aka yafe yanzu ya sake sabon rayuwa.
Kwarai kuwa. Ai hatta misali muna duba doka, ai kaga shi yasa aka ce yafiyan saboda shi shugaba, kaga wato duk in ka lura dokar mulki ya tsara yanda hatta zaƙulo shugaba wanda shine zai yi yafiyan yana da dokoki. To in ka zaɓo shugaba mai kan gado, to za ka ga a yanayin yafiyan shi ma za ka ga aikin kan gado a cikin shi. To shi yasa ake so qualities ɗin da ake sakawa kafin a zaɓo shugaba, saboda an san za a zo a bashi wata dama wanda babu wani wanda yake da irinta. To kuma in ba mai hankali ba, ba dole yayi abin nan ba. Amma maganan yafiya, gaskiya akwai a ra'ayina akwai da yawa daga cikin wanda aka yafe musu nan wanda bai kamata a ce an yafe musu a yanzu ba. Duka duka kamar ita wannan Maryam
Kamar Maryam ce, to me ra'ayinka kan
A to duka duka yaushe ma ta kisa?
Kamar 2017 ne abin ya faru.
To duka duka wani daɗewa ma ta yi da zaka iya cewa ta gama jigatan da yawa za ta abin nan? Yanzu wannan yadda ta fito za ta ci gaba da rayuwanta. Kuma wata mata tana nan, in mijinta ya mata laifi, ita ma za ta iya irin abin da Maryam Sandan ta yi, saboda ta san cewa nan gaba za a yi shugaban ƙasar da zai yafiya. Kuma wannan yafiyan da kake gani, haka za a yi ta sukurkuta shi har sai ya koma ma gaba ɗaya babu sauran wani wanda za a iya ganin shi a matsayin mai laifi that is unforgivable.
To yafiyar tana da nasaba da ɗaurin gindi ko sabon wani salo ne na neman mallakar mutane?
Ba siyasa take da shi. Siyasa take da shi. A wannan bai nuna ɗaurin gindin ba. Abin da ya nuna siyasa. Siyasa saboda
kake ga zai benefiting din shi, zai amfana da shi
yana da shi shugaban ƙasa yana da sauran mulki zango na biyu in ya gama wannan. Saboda haka duk mutanen da kaga an abin nan sun fito ne daga ɓangarori daban-daban, daga kuma levels daban-daban na jama'a da jinsi daban-daban. Saboda haka yanzu duk abin da shugaban ƙasa zai yi, yana duba wani abu ne zai amfane shi ya sake samun zaɓe nan gaba idan ya zo zaɓe. Saboda haka mu a fashin bakinmu na siyasa kawai wannan akwai siyasa mai yawa a cikin wa'innan yafiyan domin a ci riban shi a zaɓe mai zuwa.
Bari mu shiga wani ɓangaren, amma bari mu je mu dawo kafin mu shiga ɓangaren boran ƙungiyar ma'aikatan jami'o'i, ɓangaren da kuka fito ba.
Kwarai kuwa.
To masu kallon mu da sauraron mu a cikin shirin PAP Hausa, bari mu je mu dawo, amma kar a manta a bi shafukan mu na sada zumunta, sannan a dinga tura yan uwa da abokan arziki saboda mutane su karu da irin waɗannan tattaunawa, domin sai an yi magana sannan mafita take fitowa. Bari mu je mu dawo. Kuna da labarin cewa shirin nan na PAP Hausa ana da na turancinsa a nan gidan, wato at PAP Show Political Advantage Platform. Idan ba ku da labarin na turanci, to ku je cikin YouTube ku rubuta @PAPShowNG na turanci kenan, zai fito, sai ku yi subscribing. Idan kuma kun fi shiga shafukan sada zumunta, to kuna iya lalubar @PAPShowNG a dukkanin shafukan sada zumunta, kama daga Facebook, Instagram, TikTok, Twitter da duk inda shafin sada zumunta yake, sai ku bi ku kuma tura wa 'yan uwa da abokan arziki. Pap Show Hausa da Turanci duka na nan gidan ne. Sunana Usman Kabara. To masu kallo da saurari, barkamu da dawowa cikin shirin PAP Hausa. To a cikin maganar da ake na boran ko kuma me ake cewa Yajin aikin da ASUU suka kira.
Yajin aiki.
Da farko, me wannan abu ke nufi ne? An sake dawa fa abin da aka saba.
Malam Kabara, gaskiya ASUU, ka gane, tsakanin rikicinta akan maganan inganta ilimi tsakaninta da gwamnatin tarayya, ita take da gaskiya. Gwamnatin tarayya ba ta yin ma ɓangaren ilimi abin da ya kamata.
Kamar ya?
Saboda kuɗin da ya kamata a ware na kula da ilimin 'ya'yan talakawa. Saboda ƙasan nan Kowa a nan yake, duk an san abin da ake ciki. Da yawa ba sa iya yin wannan ilimin saboda history, tarihi na Najeriya ya ɗauko ta samar da rundunar talakawa da yawa. So kafin ka iya warware wannan, in kana so ma ka privatizing ilimi ne, kamar da shi private Na 'yan kasuwa, sai ka gama clearing backlog ɗin nan na waɗanda ba sa iya, sai ka yi sorting na abubuwa out.
Na 'yan kasuwa. Sai ka warware don nauyin da ke
Sai ka warware matsalolin yawa. To sai ƙasa ta hau ƙadamin da ko ma wani irin kuɗi ne na 'yan kasuwa za a iya biya ba tare da wani abu ba. Amma mutane suna nan, ‘ya'yan talaka suna ba sa iya zuwa makaranta ɗin nan, hatta daga primary zuwa secondary, ana nan ana fama, ana shan wahala. Yet ASUU abin da take magana kawai ce na cewa inganta ɓangaren ilimin nan, laboratories, ana producing graduates ba sa iya komai, ba sa kera kuma Abin dawowa economy ɗin ƙasa yake ci bayan ƙasa ne.
A ɗakunan bincike. Irin ɗakunan bincike da
Ɗakunan bincike da nazari da ƙere-ƙeren abubuwa da ƙirƙire-ƙirƙire da sauransu. A wannan ita take da gaskiya. Hatta malamai masu koyarwa, mutum ba zai iya koyarwa ba yana jin yunwa.
To wasu ɗaliban kuma, Dr. Aminu, suna ganin cewa garin faci a ido ne kuma sai ake kwakule musu idon cewa wanda zai shekara 4 yana karatu sai ya yi 6 ko 7 kafin ya gama.
To in gaya maka wani abu.
So ƙarshe kamar ya dawo yayin talakawa da ake
Ni na san ina jami'a, na san shekaran da duk wata idan muka yi albashi, albashi na baya kaiwa kwana 10 ya ƙare.
A matsayinka na malamin jami'a.
Kuma ni ba almubazzari ba ne, ni ba na yawo gantale gantale.
So bai isa ba dai kenan a taƙaice.
kuma ba na Bai ba a maganan ka ce bai isa ba, ya kusa isa ne ko koya, ai kawai ba albashi. To kaga wannan kuma shine fa yake
To kar kuma a ce albashin naku kuke shi yasa ma ba wai maganar ɗaliban, kila kun fake da ɗalibai.
To waye bai ma albashi?
Kuna ratattakar gwamnati.
To ai Ai abin da yasa albashi dole a yi mishi, amma kuma inda zaka gane cewa ba albashin ake ma ba, shekara da shekaru akwai professors da yawa tun da aka fara system ɗin nan har sun mutu, wasu ma 'ya'yansu sun zo sun gaji system sun mutu.
Kwanaki wani farfesa ya bayyana a ko Zaria ne mai sai da kayan miya.
Sosai kuwa. Ah, to ya kake so? To ai kaga abin da nake gaya maka.
Amma wannan kana farfesa ne fa, amma ba kana ga kaman bin abin nan ba ne da guda.
Wai sai a raina To bari ka ji, idan da Yanzu misali ma'aikacin CBN ko na NNPC, shi zaka gan shi yana sai da kayan miya?
Ya kai sai da kayan miya? Zai wahala.
To menene bambancin su? Albashi da allowances da remunerations. Ai wayau ne. Saboda haka inda ana sai malamin shi za a raina ma.
Yanzu Albashin malamin jami'a akalla yanzu mafi karanci akwai mai ɗaukan nawa ne ma wani a taƙaice?
Mafi graduate assistant ne. Ina ga yanzu
Wanda kamar graduate assistant shine wanda kamar ya gama first degree ya zo yana karatun na biyu amma yana koyarwa.
Yana koyarwa, eh. Graduate assistant ne. Well, yanzu dai ban sani, amma na san dai ni last Kaman wajen 100 da ko 70 ne ko da 80 ne ko kuma da 60 ne ma haka.
A baya.
Ni dai lokacin ma da
Kana nufin kenan dai a cikin graduate assistant har yanzu ba za a iya samun shi 500,000 albashi ba?
Eh, ni dai lokacin da na fara graduate assistant ɗina 108,000 ne albashi.
Da takwas. Wace shekara?
Ka gane? Sannan a zabtara tax 2011.
2011, shekara kaman 12 kenan kuma wuce Ya ja sha kaman huɗu kenan.
Yawa, to ka gani Yawa, 2011. To ka gani ko?
Ba da nisa ba ne.
Eh, to da wannan ne zaka ce wai zaka abin nan. Shi kuma lokacin da na san in 2020, in 2018, na san lokacin da albashin professor wanda ya ƙure bai kai 500,000 ba. Babu wani professor a Najeriya da yake ɗaukan 500,000. Yanzu dai ina jin last ba na professor kila 520 haka ko na Yawa.
Eh, da ya ɗan daura ɗara har yanzu.
500,000? 500,000 fa. To kaga duk nauye-nauyen iyalin shi da 'yan uwan shi da kasancewar shi yana jami'a da sauransu, da masu request.
Da ana ganin farfesa ne. To amma Dr. Aminu, ni abin da nake kallo shine, me yasa za a yi ta harbi na ne, kunama ta harbi na a kafa kuma ina dora kafa wurin? Me yasa in sun tafi yajin aikin, bayan kwana 2 sai a dan zauna a dan shashayi a tebur, sai a ce an daidaita, gwamnati za ta cika alƙawuranta, kuma ta san cewa sai an ƙara maimaitawa? Me yasa ba sa tabbatar da cewa wannan maganan an yi ta an gama, ko za a shekara 10
A tsaka mai wuya suke. Ai duk an sha yin wannan sai sai A'a, Wallahi iyayen yara ne da yara da gwamnati suke tsangwama musu, su fitine su akan cewa ba su da tausayi, ba su da imani, sun ƙi su janye yajin aiki.
Wasu suna zargin kila an za ba su wani abu ne sai su haƙuri.
Sai a pressurize nasu, a taru a hura musu wuta, sai su yi alkawari da gwamnati za a yi kaza, za a yi kaza, sai a ce to a janye saboda wannan, amma ba za a yi ba. Maganan gaskiya, su suna tsaka mai wuyan da yake Ƙiri-ƙiri fa, ka san babu halin la haula da zaka shiga ya zamana wanda yake kake ma yaƙi ya samu inganci, ingantaccen ilimi, da shi da iyayen shi ma suna yaƙanka.
Azaba kenan.
Kaga ta ina zaka su kuma ga gwamnati sun
turo kura baya
nan an cinno wuta ta baya, ka dawo nan an abin nan. To saboda haka dole suke janye
yaƙi. Ya za a samu matsaya tsakanin gwamnati a daina wannan jika ana ta tsalle tsalle
A ni na ni inda kawai ASUU take min laifi wuri ɗaya ne, strategy. Babu wanda baya amfani da dabarun hanyoyi wajen a daidaitawa. To su sai su ce wai manyanmu ne, mutane ne masu abin nan da sauransu, amma gaskiya sun ƙi su embracing ɗin modernity.
Su karɓi sabbin hanyoyi na zamani kamar wa'anda iri?
Sababbin hanyoyi, na zamani wanda ake Kaman Yawa, kaman a ce wai ka ce wai akwai ni lokacin da na tashi a branch ɗinmu, local branch ɗinmu, na ce dan mene ba za ku je mu je mu maka federal government a kotu saboda ta daɗe tana saba alƙawuran da aka yi da ita ba?
Allah ya sa ku ji. Reshen A manta da maganar strike.
Shugabanni suka ce sam su ASUU bata saba yin haka ba, ba ta zuwa kotu. A ƙarshe shekarun baya biyu da suka wuce, lokacin Buhari, shekarun ƙarshe, sai federal government ta maka ASUU a industrial court, kuma industrial court ta ce ma ASUU ta janye wannan strike din, aka bata umarni kuma dole ta bi.
Ma riga tsinka jaka.
Kaga maimakon
Su su sai aka nuna musu zafin nama.
sai ba musu ba. Kuma Najeriya dama wanda ya kai ƙara shi za a ba gaskiya.
Shi ke da gaskiya.
To kaga irin abun, to kaga wannan shawara, Twitter handle, ku yi mobilizing din ma public su zo sentiment ɗinku su siye shi, su ji bayananku, su ga abin nan.
Su zo ɓangaren ku.
ASUU har yanzu
Kila wannan iyayen su daina takurawa, sai in kun shiga ba za su ce sai an yi.
Har yanzu circular na bayanan inda gwamnati ke da matsaloli da saba alƙawari da ta yi, har yanzu mammake shi ake yi, ba a yadda a ba mutane masu gani.
Sai gani bare su gane me ake ciki.
Har yanzu ASUU bata san da cewa ta yi amfani da jami'o'i ta creating ɗin sources of income ɗin da yake
Hanyoyin samun kuɗin shiga.
Kuɗi wanda eto wasu sun ɗan fara, amma da yake abun ba suna yin shi ne da nufi ba.
So ba
Kawai ana yi ne da yawa kawai, amma ya kamata a ce jami'o'in nan su ƙirƙiri wa'innan hanyoyin da jami'a za ka ga tana tsaye kamar ɗan business, kamar Dangote.
Tana da kasuwanci.
Tana da kasuwancinta, tana samun kuɗi, kuma ta tsandara gwamnati dole ta yi abin da take so ya kamata gwamnati ta yi na ɓangaren ta. Haka ake yi da sauransu, ventures. Amma sai ka ga ba za abin nan ba. Yanzu kamar ABU suna da Abucons inda suke yin pure water, yana kawo musu kuɗi sosai. Suna da distance learning center inda Da wurare daban-daban da ƙasan waje ana yin distance learning.
Yana kawo musu kuɗi.
Babu center a ABU kaf da yake ba ABU kuɗi yanzu kamar wannan wurin.
Wannan ya.
To duk ba ga irin wannan abubuwan ba. To kaga su sai su ce wai a'a, ba za a yi abin nan ba, an baro can kuma, amma ku ce har yanzu muna nan a gidan jiya, ba zai yiwu ba.
Haka. To yanzu bari mu fada mu shiga siyasar duniya. A kusan shekara 2 ana ta fafata rikici a yankin Gaza misali. Sannan kuma rikicin da akalla ya laƙuma rayukan mutane bisa ƙididdigar da ake fitarwa na wayanda suke kallon abubuwan da ke je zuwa, akalla mutum sama da 66,000 sun mutu. Sannan kuma in ka kalla za ka ga cewa akwai kusan 160,000 wanda suka jikkata. Akwai tsarin nan na shugaban Amurka na Donald Trump wanda ake tayaba masa cewa ya kawo ɗan bar zaman lafiya a ƙarƙashin tsarin nan na, ko mu ce Abraham, ko tsarin Abraham wanda ƙarƙashin sirikinsa ne Jared Kushner. Ya abin yake ne?
A maganan mutane su ce wai suna yaba wa Donald Trump ai bai taso ba.
To ya abin yake?
Ba su fahimta ba ne. Abin yadda yake shine cewa wannan Donald Trump ɗin shine ummul aba'isi gaba-gaba na goya ma Isra'ila baya ta yi duk fitintunin da ta yi da atrocities ɗin da ta yi.
Mece ce hujja?
Saboda lokacin da aka fara wannan abin, shi ya zo yana faɗan maganganu, yana cewa dole headquarter menene
A mulkin shi na farko.
A mulkin shi, tun mulkin shi na farko. Ai wannan aƙidan da ita ya taho.
Amma kuma da zo yana cewa a yaƙin neman zaɓe na biyu ya ce shi yana son ya karar da abu.
Ai yana faɗa, ai su shugabannin duniya suna yin haka. Za su faɗi magana, amma kuma a ƙarƙashin ƙasa abin da suke aikatawa daban. Shi Trump abin da yake kenan. Ya goya ma Isra'ila baya a maganganu, a aikace, da taimako na abin nan, da ziyarce-ziyarce na ƙarfafa gwiwa.
Duk sun yi wannan tsakaninsu da su wannan Netanyahu ɗin da mutanensu. Kuma aka yi ci gaba da kashe mutane. Wanda yake da nufin ya kawo sulhu, da ba a kai level ɗin da yana nan yana da influence ɗin da yake da shi a kashe mutum fiye da 60,000 ba. Wannan fa alƙaluma na 60,000 ɗin nan fa kawai kimantawa ne kawai.
Wanda aka bayyana ka suka bayyana ne.
Yawwa, da sauransu. So saboda haka kar ya zo a nan bayan sun samu abin da za su samu na kashe-kashe da kuma sun ci ribar abin da suka abin nan, sannan ya zo ya ce wai a yabe shi akan cewa ya kawo sulhu. Dama shi sulhu, so nawa ana yin sulhu kafin shi ya zo? Saboda haka ba wai magana ne wani sabon abu ba, wai wani abu ne ya kirkiro zo da shi wanda ba a san shi ba ko wani abu.
To shi wannan tsarin na Abraham din, ya abin yake shi?
Wannan duk propagandan su ne ai, saboda kaga in misali da can ba su san da ai wannan din ba ne, har aka bari sai da aka kawo yau, kaga san bannan da aka yi ma Palestine ko da musulmai a
Wato ko a wannan tsarin, a bisa binciken ko kuma abin da ya bayyana shine a ƙoƙari ake aka tsarin zaman lafiya tsakanin Isra'ila da yankin ƙasashen Larabawa.
Eh, dama.
Ban ji an yi maganar Falasɗinu ba, yaya kuka kalla?
A'a, ai ba za a ambatan maka Palestine ba, amma ita Palestine Suna yankin ƙasashen Larabawa, amma ita ba da ita ake so a yi lafiyan ba.
Ba suna yankin ƙasashen Larabawa? Kila shi ba.
Su wa'incan saboda maganan goyon baya ne da kuma cinikayya da wasu dogaro da wasu abubuwa da ke tsakaninsu, yasa ba za a yadda a taɓarɓarar da wannan yankin ya zamana yana yaƙan yankin Turai ba.
Yankin.
Saboda haka yanzu sun zago sun gewaye wa'innan, ga makwabta ana zuba musu fitina, amma an zo ana the enemy, the friend, the enemy of my enemy. Ka gane?
Maƙiyin maƙiyina.
Wannan kaza kaza. An zo ana wannan saboda a dawwamar da su a cikin fitinan, kuma a ba Isra'ila access ta ci gaba da datsansu. Tana kana gani dai mamaya yana ta shiga, yana ta shiga. Su kuma wa'annan ana shiri da su, su kuma saboda kar a murza musu gashin baki, ya zamana abubuwan da ake so a yi tare da su ya rinka cin matura, saboda sun hangi body language na Iran, sun san za ta fatattake su, za ta shirya musu abin da yake ba za su ji daɗi ba. To duk suna da mutane ne masu basira, suna aunawa, suna ciza, amma maganan wani sulhun Abraham.
Amma wasu masu maganan cewa kamar misali ɓangaren Isra'ila din da masu kare su da maganar masu rajin kare maganar Isra'ila tana kaza, duka suna jingina laifin cewa Isra'ila ma ai tana jin jiki.
Isra'ila tana jin jiki, amma jin jikin da Isra'ila take yi
Kamar yadda ake cewa can akwai Falasɗinawa da ba ruwansu, ba su kai ba, ana ta kashe su, haka can ma ɓangaren.
A'a, amma in ka haɗa, ai ka san mutane suna da ɗan sentiment ɗinsu na su so suna so su ga cewa dai Isra'ilan tana jin jiki, amma magana gaskiya fi sabilillahi, ƙwayan zarra ne in ka haɗa shi da abin da buhun gero ne abin da yake a Falasɗinu.
Ya abin yake a wurin 'yan masana siyasar duniya? Tun da ƙarfin su ma ba ɗaya ba.
Ba ɗaya ba ne. Sun musu mugun ka duba hoto mana, za ka ga an nuna gaba ɗaya area Gazan nan a rushe yake.
Yawan su ba ɗaya ba, ƙarfin su ba ɗaya. To ina mafita ne wai?
Mutanen sun zama displaced, sun mutu, sun an hannuwa sun da sauransu.
Maganar a raba ƙasar su ɗin nan ƙasa biyu, wannan ƙasar mafita ce wannan?
Ka gane? Gaskiya mafita, ka gane, regional blocks, kowane gunduman na ƙasashe, yanki-yanki na ƙasashe, in dai za su bari a riƙa farraƙo su, ana ma wasu saniyan ware a cikinsu, kuma su suna goya baya, to har gobe ba za su iya samun nasara akan waɗanda suke kawo musu wannan fitintunan ba.
Ware. Fitinan ba.
Shi yasa kake ga European Union ba sa wasa. Duk abin da za su yi da wannan maganan currency ɗin nan da wane da zai dividing ɗinsu, amma ba za su taɓa yadda su ɓalle su zama suna abin nan ba.
Daban ba.
Sai kake ganin Eastern Europe suna ta fama da Gabashin Turai suna ta fama da wancan masu taurin kai Rasha ɗin da sauransu, saboda lallai ba sa buƙatan ya zamana an yi weakening nasu a smaller territories.
Gabashin Turai. A matsayin ƙananan ƙananan ƙasashe.
Ƙanana, yawa. To in aka yi balkanize nasu, dama za a zo a rusa su, kamar yanda kaga ake yankunan su Afirka ɗin nan da su yankin Larabawa. To kaji dalilin da ya sa dole mafita shine haɗin kai a matsayin ƙasashe wanda suke rukuni ɗaya.
Kar su yadda a tsinka su. Rukuni ɗaya. Misali Afirka da Najeriya, akwai rawar da za su yi taka a wannan tsalle-tsallen da ake na maganan Falasɗinu ɗin nan ne?
A'a, to ai ka san lokacin da Eh, ka san lokacin da ake Cold War ɗin nan tsakanin USSR da Yaƙin cacen baka.
Tunda kamar mu Afirkan ta kanmu muke. Yaƙin cacar baka.
Ba akwai manyan malamai wanda suke nazarin harkokin ƙasan waje irin su Dr. Bala Muhammad marigayi, mijin Naja'atu Muhammad.
Marigayi.
Ai ya rubuta thesis ɗin shi akan Africa and Non-Alignment, cewa ita Afirka ba za ta je tana jingina da wasu tana goyon baya ba.
Ta tsaya kafarta.
Africa is neutral, ta tsaya da ƙafarta.
Tsakiya.
To saboda irin wannan fitina, in ka je ka shiga, ya danganta da menene ra'ayin wanda kake goyon bayan shi. Idan ba akan gaskiya yake ba, ko kuma idan ra'ayin shi wani abu ne yanzu kamar masu bin su ga Rasha tana kawo jiki ko France, ai idan suka gama da wanda kake musu goyon baya, kai za su faɗo ma, kuma ƙarshe ba za ka iya ba, saboda wancan ya riga ya raba jiha da kai.
An yi ragas.
To shi yasa ƙasashe diplomasiya ya kamata su mai da hankali a kai.
Ƙasashen mu na Afirka.
Wajen ƙulla zumunci tsakanin su don su tsandauri, su yi su taru wuri ɗaya. Ka gane? Su zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Kaga wannan Julius Malema wani da ya zo NBA conference ya yi magana, kuma ya daɗe akan wannan magana, kuma shine mafitan ƙasashe irin su Afirka.
Malema. Dama daɗe da raji akan Afirka. Me ya ce?
Ya ce dole sai an cire wannan bambance-bambance Akalla a siyasance, tunda muna da bambancin al'ada, wannan Swahili, wannan kaza kaza.
tsakanin ƙasashen mu. Al'ada da ƙasa,
Amma a cire bambanci a siyasance, Afirka ta dunkule wuri ɗaya, yanda duk wanda ya tunkaro ta za ta make shi.
Ya gane.
Ba zai iya penetrating ba. Amma a rabe, wannan ya bada dan uwan shi, wannan ya bada shi kenan.
Da mutum kenan.
Shi yasa ya ce idan 'yan Najeriya suka je South Africa, I treating nasu as Africans, ka I treating nasu as Nigerians, ana discriminating, ana musu wancan Wariyan nan.
wariya da sauransu.
Haka kuma dan can in ya ratso haka za abun.
Ya zo nan shi ma lafiya lau.
To wannan ne zai zama
Dunkulewar ko da ba ƙasashen mu a haɗe suke ba, amma dai
ba a haɗan suke ba, amma kowa yana tsarin shi, amma ana da fahimta da juna.
A tsaya a dunkule. Da juna. A to daga ƙarshe, kana da wani babban saƙo da zaka bada wanda kila ban tambaye ka ba?
Wato babban saƙona ni gaskiya fi sabilillahi ga 'yan Najeriya ne. Wato 'yan Najeriya a karo na ɗaya shine ga shugabannin Najeriya. Wallahi in shugabannin Najeriya ba su daina zaluntan talakawansu ba, za su kai lokacin da zaluncin su ya gagare su, kuma kowa sai ya nemi ya gudu da kafan shi. Kar su bari a kai wannan, su yi wayo, su riƙa janyo talakawa, suna daidaita rayuwa yadda talaka, ka san Najeriya in ka kalle ta zaka ga talaka shi ba ruwan shi ma da wani wai sai ya samu wannan abubuwan. In ka bar shi yana ci ya sha shi zai more shi.
In dai zai ci ya sha, yaransa su makaranta, shi kenan.
Yawwa. To wannan abun ne yanzu yake nema ya dinga gagara, shine ai matsala.
Abubuwan more rayuwa na ƙasa.
To yanzu ni idan na cire subsidy a matsayina na shugaban ƙasa, na zo na shekara 5, na sake wasu na shekara 4, na sake wasu shekara 4, in na tafi, me wannan zai kare ni da shi? Ka gane, tunda za ka yi makanka ne kila ko saboda ka tara duniya ko, amma da za su tsaya su duba manufofin da menene za a yi dan kwarya ya taimaki wannan ɓangaren, wannan ɓangaren ga matsalan su a tunkara a shugabanci kenan. Su kuma talakawa, gaskiya kiran da nake musu ɗan kaɗan ne, shine cewa wato ni ban cika kira ga wanda yake cikin talauci da jahilci ba. Talakawan da suke cikin talauci da jahilci yana da ƙarancin abin da za ka yi faɗan musu su fahimta.
To da su aka
Amma dai in dai da za a faɗa su fahimta, zan ce musu su dage a wurin zaɓe, su riƙa zaƙulo mutanen kirki daga al'ummunsu, suna tsaye da su takara, suna ba su. A kashi 100 in ka samu kashi 60 ko 50 ko 40 ma a da yadda ƙasar nan take nagari, wallahi za ka ga canji.
To su daina bin dai maganar kuɗi da siyasar kuɗi kenan.
Su daina karɓar wannan abubuwa.
Tunda wani masu gaskiyan za ka ba su da koko.
Su daina karɓa. A jihar Kaduna nan kwanan nan an yi wani mummunan zaɓe na ƙananan hukumomi. Aka zo aka yi zaɓen maye gurbi na wasu 'yan majalisun jiha. Haka aka riƙa raba ma mutane abubuwa na wulakanci ma, kuma mutanen suke karɓa. To amma na gaya maka talauci, to amma kuma ba hujja ba ne. Ya kamata dai mutane su dage, su riƙe wuta, su resisting ɗin duk wani operation yadda yake ɗan renin wayo idan ya zo ya tunkaro su.
Taitayi.
Ai an yi a wasu wurare, wani ma ba ma yi, ba ma yi kawai ya isa ya rikita shi.
Ya isa kora shi.
So saboda haka Sai a farka.
Sai a farka dai kenan.
To sai ka ga cewa mutane sun fara dawowa taitayin su, shugabanni kuma ba za su iya musu abin da suka ga dama ba.
Muna godiya sosai, Dr. Aminu, da fatan Allah ya kai ka gida lafiya.
Ni ke da godiya, na gode.
Madalla, sannan duk lokacin da wata buƙatar ta taso za mu sake tattago ka.
Insha Allah.
Ah, madalla. A kowace ƙasa Dole maganganu sai sun taso, amma tattauna su shine ke haifar da mafita. To a Najeriya ma irin wannan gabar muke kai ta maganganu da kuma tattauna su. Kama daga magana addini, siyasa, ilimi da al'amuran yau da kullum. Amma ba yarda ko rashin yarda ce babban ƙalubalen ba. Maganar ita ce rashin sauraro ta kowane ɓangare tare da tattaunawa don neman mafita. Makomar Najeriya ta rataye ne akan waɗanda ke da ƙwarin gwiwar wurga manyan tambayoyi masu wahalar tambaya. Saboda haka mu ci gaba, daga nan za mu samu mafita. Sunana Usman Kabara, sai mun haɗu a wani sabon shirin na Pap Hausa. Kar a manta da bin shafukanmu na yanar gizo a duk inda ake bin shafukan sada zumunta @PapHausa. Sai mun haɗa wani makon.